وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت، بأي ذنب قتلت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر
Abubakar Muhammad shine Chief Judge a nan. Insha Allah. Shine Chief Judge. Muna da Nura Abdullahi Imam, shi ma yana ɗaya daga cikin judges. Akwai Abdallah Abubakar Abbas, shi ma yana ɗaya daga cikin judges. So kun ga muna da judges guda uku. Sannan mutum na ƙarshe muna da Abdulrahman Aminu Mudi, shine timekeeper. Masha Allah, malam, za mu iya fara.
Assalamu alaikum warahmatullah. Insha Allah za mu gabatar da shi babban alƙali wanda shi ne zai kula da gyare-gyare na ɗalibai. A da fatan ɗalibai za su saurara domin su ji yadda tsare-tsaren musabaka yake. Idan ɗalibi bai tsaya ya san ƙa'idar musabaka ba, to zai iya samun matsala. Haka ɗalibai duk a dawo da hankula nan sai a ji jawabi da shi alƙalin alƙali zai yi, insha Allah. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka sanar, sunana Misbahu Abubakar Muhammad, wanda kamar yadda aka tsara cewar ni zan jagoranci ita wannan musabaka, wato ma'ana zan jagoranci alƙalai wajen gudanar da wannan musabaka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi riƙo da hannayenmu, ya ba mu yin ikon adalci wajen wannan alƙalanci da za mu yi. Abin da nake son ɗan ja hankali a kai shine akwai wasu ƙa'idoji da ake bi na musabaka. Abu na farko shine ɗalibi ya zamo cikin nutsuwa, cikin ladabi. Sannan abu na farko, in ka zo, in ka kira sunanka, abin da za ka fara yi shine za ka zo nan ka ɗauki tambaya ne. In ka ɗauki tambaya, za ka je ka zauna. Sannan ga danjoji nan za ku gansu a wannan, zaka kana cikin karatu sai ka ga wannan danja ja, to alamu ne cewar akwai karatun kana da matsala, ka gyara. Don haka za a baka dama har sau uku. Idan aka yi dama ta farko aka yi ma danja, ka gyara karatunka, ba za a gyara ma ba. Wannan danja za a cire ma rabin maki ko da ka gyara. Ta biyu za a ƙara ma alama, za a cire ma maki 1 kai, za a cire ma maki 1 in aka yi ma danja ɗaya. Ta biyu in baka gyara ba dai a wannan karatun, za a cire ma danja biyu, ba maki 2. Wato ma'ana maki ɗaya ɗaya kenan duk danja ɗaya. Danja ta uku aka yi ma shine ƙarshen danja da za a yi ma a wannan jan da aka yi ma. Idan aka yi ma shi, idan ya zama na cewar ka gyara, ko ka gyara ko baka gyara ba, za a cire ma maki 3. Wannan maki 3, ko an gyara ma ko ba a gyara ma ba, za a cire ma maki 3. Sannan za mu fara da yin izifi 2. Izifi 2 suna da a cikin maki 100. Abin da muke so shine kowa alƙali ne a waje, da aka ɗau biranka da takarda, kai ma kai alƙalanci. Mun gama za mu yi wannan, sai mu ga wane ne ya nasara. A duk makin gaba ɗaya, maki ana da maki 100 ne. Sannan shi ita tilawa shine matakin farko, shi abin da ake fara dubawa. Dukkan karatun kan ba tilawa, to ka samu matsala. Haka tilawa tana da maki 60. Sannan sai tadbiqin ka, wato ma'ana kyan karatunka da zaka yi, wannan za a duba yana da maki 30. Sannan sai hai'a, yanayin shigarka da kai, Sai ka zo da 'yan ƙananan kayanka, wataƙila kai ba hula, to kaga wannan shi ma da wanda kuma ya zo ya sa babbar riga da hularsa, ko kuma ya sa doguwar riga da hula, kaga ba za a haɗa ku ba. To don haka shi yana da maki 5. Sannan sai sauti, sauti ma yana da maki 5. In ka haɗa zai baka maki 100 kenan. Wannan shine abin da ake buƙata, abin da kowa ya kamata kowa ya sani, kamar yadda muka yi bayani. Sannan idan ka zo ka ɗauki tambaya aka ja ma, idan aka ja ma baka fahimci ina aka ja ma ba, baka gane ba, kana da damar da zaka ce a maimaita ma tambaya. Kana da damar da zaka ce a maimaita ma tambaya zaka idan baka gane ba. Amma idan aka ja ma, ka kama karatu ka fara, sai ka ce baka gane ba, to wannan gyara ne, gyara ne. Dan ka 'yan takara ya kamata su fahimci wannan. Idan har ka fara karatu, to ba ka da damar da zaka ce a gyara ma, a ƙara maimaita ma wannan tambayar. Amma idan aka ja ma da farko baka fahimce ta ba, zaka iya cewa a maimaita ma, baka gane tambayar ba. Allah ya sa mu dace. Ina ganin wannan shi ne takaitaccen bayani da zan yi. Insha Allah ta'ala yanzu za mu fara, zan ba mika abin magana a wajen malam, zai fara kira mana da ɗan takara na farko. Wannan lokacin shi Alƙur'ani, abin da ake magana, duk wanda ya zo yin musabaka yayi gasa ta Alƙur'ani, da wanda ya samu namba da wanda bai samu namba ba, kowa yayi nasara. Domin nasara shine ka zo ka karanta Alƙur'ani, ba wai nasara za a baka wata kyauta ba. A'a, nasara shine ka karanta Alƙur'ani, kowa yayi nasara. Allah ya tara mu a cikin wannan aiki na wannan shi Alƙur'ani, na wannan lada da wanda za su karanta da mu da za mu saurara. Allah ya ba mu ikon, Allah ya ba mu ya tara mu a cikin ladan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Shikenan ai?
Eh, shikenan.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wannan ne.
Mic biyu ya kamata. Okay, wannan na wani kuma category.
Category ta farko shi ne izu 2.
Ya kamata a ce muna da akwai abin
Abin daura.
Daga makarantar Rawdatul Saqafa Al-Islamiyya wa Tahfiz Al-Qur'an, Muhammad Ali, daga Muhammad Ali daga makarantar Rawdatul Saqafa.
Bayan Rauda ma sun zo kuwa?
Muhammad Ali.
Rauda ma ko sun zo? Je ka ɗan takara na gaba nan, ban gansu ba.
Ɗalibi na biyu.
Ka rubuta sunan.
Daga madrasatul
Ka ja kalam.
Ar-Raihan International School. Ɗaliba ta farko ita ce Fatima Ibrahim Imam. Daga makarantar Ar-Raihan International School.
Fasin za mu ringa yi? Speaker wannan ɗin guda ɗaya ce?
Guda ɗaya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن